Dan Allah dan Annabi, akwai ranar da zai zo ni ma ka nuna min so kuwa?
Shi so ba shi da mizani.
Ke suna ganki ne ba na magana biyu.
Babu wata magana da za ka faɗa.
Ba wani dogon labari ba ne.
Baushe! Baushe! Jamil! Jamil! Ina Kamal?
Lafiya?
Ina Kamal?
Lafiya ganka ka?
Kamal nake tambaya, ina Kamal? Kabir. Kabir.
Yaya, lafiya?
Ina Kamal?
Kamal?
Ina Kamal?
Kira shi a waya ba?
God, na kira wayansa a kashe. Ina Baushe to?
Baushe?
Ina Baushe?
Ni ma shi nake nema yanzu, bari in sake.
Ka same shi?
A'a.
Oh God.
Wai menene ne? Me ya faru ne? Baushe! Baushe!
Wai me yake faruwa ne? Hakim! Me yake faruwa? Kawu Kabir, wai me yake faruwa ne?
Ni ina na sani, ni ma ban sani ba.
Na tambayi Hakim bai gaya min ba, kai ma ba za ka gaya min ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene ne? Me ya faru ne? Baushe! Baushe!
Wai me yake faruwa ne? Hakim! Me yake faruwa? Kawu Kabir, wai me yake faruwa ne?
Ni ina na sani, ni ma ban sani ba.
Na tambayi Hakim bai gaya min ba, kai ma ba za ka gaya min ba.
Ha? Hakim! Hakim!
Hakim!
Hakim! Somebody!
Hello Jamila, dan Allah dan Annabi kina ina ne? Ki zo ki taimake ni. Wallahi Allah ba lafiya, matsala ce, tafiya nake na tsinta wani bawan Allah. Kin je na ɗauke zan kai G&S clinic, ai kin san wurin ko? Dan Allah dan Annabi ki zo ki taimake ni mu haɗa a wurin, kin ji? Eh, tafiya zan yanzu. Eh to, dan Allah dan Annabi ki taimake ni mu haɗa a wurin. Likita, ya jikin nasa?
A jiki lafiya da sauƙi. Da sauƙi.
Doctor, za mu samu ganin shi? Doctor, muna da emergency.
Jikin na zuwa to.
Da Allah a taimaka mana, da Allah a taimaka mana.
To, kin ga ni dai zan tafi tun an ce ba mu samu ganin shi.
Ba kya jiran ba? Yanzu fa za a gan shi. Don Allah Jamila ki jiran. Tsintansa fa muka yi Jamila, kai ya mutu ma a zo kame a kamun ni kaɗai. Nurse! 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 Nurse!
Ya isa mana haka.
Yanzu kawu shi kenan Baushe.
Ba nan ba ne lokacin wannan magana. Ya isa.
Dama sai da na gaya.
Ya isa na ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakim!
Hajiya, bacci yake yi, an ce ka a dame shi.
Kabir, me ya same shi?
Muna tare ne kawai yana fita muka fito muka samu mota ta kaɗe shi.
Ina mai motar?
Wai ya gudu.
Amma dai ba karaya ko?
Babu.
Ina daktan yake?
Nuna mata ofisin likita.
Wannan ba abun ɗaga hankali ba ne.
Haba Kabir, dole hankali na ya tashi. Kana gani fa, shi ɗan uwan shi tun yana ƙarami ya ɓata, an neme shi a rasa shi, kuma a ce yanzu ci da nake gani a idona kuma yanzu a ce haka ta faru.
Yana da ɗan uwa ne dama?
Akwai ɗan uwan shi ɓata yayi tun yana ƙarami.
To ai shi yasa ai Ubangiji ya yi mu musulmai. Tawakkali shine abin yi. Shi ma Allah zai ba shi lafiya. Ki haƙuri.
Shikenan Kabir, na gode.
Dama likitan ne ya ce yana son ganin ki.
To.
Baiwar Allah, sannu da ƙoƙari.
Na ce ka daina ce min haka, suna na Siyama.
To Siyama, na gode da irin kulawa da kike nuna min.
Ba komai, kai dai kai fatan Allah Ubangiji ya baka lafiya. Ni na gaya maka sunana amma kai ba gayan naka ba.
Sunana Bauchi.
To Malam Bauchi. Ni ko dan Allah maka wata tambaya mana. Me ya faru ne mutane haka suke neman su halaka ka?
Ni ma ban sani ba.
To gidanku fa ina yake, ko kuma in ce gidan 'yan uwanku?
Labari na mai tsawo ne.
Hakim. Hakim.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya mai jiki? Na gajiya.
Alhamdulillah. Da sauƙi za a ci.
Allah ya sauke.
Hajiya, sai fa haƙuri fa.
Hakim.
Hakim. Hakim, ka gansu, ka san su wa'annan?
Hakim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, sai haƙuri, ba kuka za a yi ba. Allah ta shi kafaɗarsa.
Hajiya, sai an jima.
Hajiya, sai an jima.
Baya nan ko?
Ban gan shi ba.
Na gaya miki bai zo nan ba, na san bai zai zo nan ba.
To ni in ya mutu ne ma na sani mana.
Mu tafi kawai, mu je, mu je, mu je. Mu je, zo mu je. Ha? Ki tashi mu tafi mana.
Ni ba inda zan je.
Me kike so in je in ce da Sajiya? Kin tashi ko sai ranki ya ɓaci? Tashi mu tafi.
In ban da abin saya za a yi kashe mutum. Eh?
Halin yaran zamani kenan, Alhaji.
Me ya kashe wannan ɗanyen aiki? Nusai ba kika ci hankalinsa ya tashi.
I baba.
Imani ne ya zo masa, ka san abin da baka saba ba, musamman ma a ce kisan kai.
Gaskiya ne.
Kuma yi babban abin damuwa ma Alhaji. Likita ya ce gaba ɗaya yanzu ba zai iya tuna komai da ya faru da shi a baya ba. To yanzu maganar su da Nusaiba, to ai sani ko zai yiwu.
Wannan abu ne na Allah. Allah zai ba shi lafiya, sai mu ga abin da Allah zai yi. Allah zai ba shi lafiya.
In dai da gaske yake labarin ka abun al'ajabi ne. To in banda abun mutum, ai kai ba abun kyamata ba ne.
Kwarai kuwa. Abba, ai ka san yanzu mutanen ba sa gane haka.
To ni dai abun da zan gaya maka, ka yi haƙuri ka yafe musu, ka ɗauka duk abun da ya faru ƙaddara ce, kuma kar ka yi fushi da su duk da sun shayar da kai guba.
Ba komai.
Ka yafe masu, sai dai kar ka manta sunayensu. Yanzu ka ci gaba da zama a nan, zan baka aiki, kuma za ka koma makaranta.
Na gode Alhaji.
Yauwa, ba komai.
Ku tashi ku shiga cikin gida.
Na san kana son Nasiba kamar yadda ka bani labari, amma dan Allah dan Annabi ni ma ina roƙonka ka taimaka ka bani wani wuri a cikin zuciyarka ko ɗan yaya ne.
Haka ne. Sai dai zuciyata ta yi nisa. Soyayyar Nasiba ta yi tasiri a cikin jikina. Saboda da farko ban san ya ake yin ta ba, sai a kanta na fara.
Na ji. Kuma idan har na ce maka ni zan iya fidda kai cikin zuciyata, wallahi ne maka ƙarya. Ni dai ina ƙara roƙonka ka taimaka ka bani wani gurbi a cikin zuciyarka ko ɗan yaya ne, dan Allah. Na san kana son Nasiba kuma ni ma mai ƙauna.